Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin naku mai suna Labari Na. Shirin Labari Na shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban domin jin irin labarin da suke ƙunshe da shi na rayuwa, in ma farin ciki ko akasin haka, wanda ba za su manta da shi ba a tarihin rayuwarsu. Kuma a wannan makon mun yi sa'a dacewa da babban baƙonmu na wannan mako, wato Alhaji Abdulhamid Kabir Abdulhamid, wanda aka fi sani da Excellency. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda shirin. Excellency, muna maka barka da shigowa zauren Labari Na.
Barka ne.
To, Excellency, bisa al'adar shirin, kamar yadda aka sani, shirin Labari Na shiri ne da yakan taɓa zukatan al'umma domin jin irin wani ajiyayyen labari wanda ba za su taɓa iya mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu, in ma na farin ciki ne ko kuma na akasin haka. Ka san ita rayuwa dama an ce taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Shin me ake tafa da shi a cikin wannan shiri na Labari Na? Wani labari aka so mana da shi wannan zauren?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdulhamid Kabir Abdulhamid, kamar yadda kika faɗa. Labarurrukan da yawa. Wato da ake cewa na zaune da gari ba, ni labari na tafiya ne. Akwai lokacin da zan tafi karatu a shekarar 2007. Zan tsallaka daga Najeriya zuwa ƙasar Malaysia karatu. Abin da nake kullum tunawa shine ni lokacin da zan tafi karatu an mun biza ta ɗalibi. To a ƙa'ida aka ma bizar ɗalibi, ko ka zo immigration ba za su ma stamp su sake ka ba. Tunda ka zo da ƙa'idar bizar makaranta. To wannan makarantar ita za ta zo ta ɗauke ka. To na ji su ƙasar suna da al'adu na hutu da yawa. Kusan a duniya ba wanda ya kai su yawan hutu. Hutun kaza, hutun kaza, hutun kaza, hutun su kusan an ce kwana 28 ne.
A wata.
Irin hutu a shekara kusan. Suna da hutu 28 daban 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 daban. Hutun sarki, hutun gwamna, hutun kaza, hutun kaza ne. To na je na same su a hutu. An kira makarantar a landline, ba wanda ya ɗauka. Ni kuma lokacin na bar garin nan ina zaune ina tafi karatu. Ina kuma son in sanar da gida cewa na dawo, na shiga.
Na shiga.
To amma ana ni shiga gari. Sai an yi haka sai in zo sai mai kwana. To wannan zaman da aka yi labari ne mai zaman kanshi da bana manta a rayuwa. Mun taho da ni da wasu 'yan Najeriya da wasu ma wanda su ma suka samu irin wannan abin. Mutum ɗaya ne sa a makaranta ɗaya za mu shiga da shi. To hana ni shigar ya sa dole sai an kawo wakili daga makarantar da zai zo ya sa hannu cewa shi ya anshe ni na shiga makaranta. Sai in ɗauki kwana 3 zuwa 4 in ban manta ba. To rayuwa tana cikin airport. Rayuwar cikin airport akwai kyamarori, ana kallon duk movement ɗinka. Kuma babu hotel ɗin da za ka iya maƙalewa. Haka sai dai in je masallaci, in je in alwala, in dawo ɗin masallaci in fake. Amma duk suna kallon motsina. To wannan kwana ukun da na yi sai ya zama kamar wani story ne, ana ganin ya nake movement. To guzurina da na zo da shi haka, ka san kuma abu a airport akwai tsada. Na ɗan sai abu sai in buga sai in ga a naira fa na ci kuɗi fa, na fara cin kuɗi na. Ina cin kuɗi na. Abin ya dame ni sai in kira mahaifina in ce to baba ni ba abin na shiga nan ba, sai ce ya haƙuri za ka shiga. To sai zuciyar take gaya min cewa ai ni ba wasu ma suna ganin zan tafi karatun nan, anya ma karatun tafi. Idan na dawo gida in ɗaya aka ce ba zan shiga nan ba, in na dawo to Nijar zan tafi. Ko ni ba zan iya zama a wannan.
Saboda gudun kace na ce ɗin mutane.
Saboda an rako ni, lokacin da za a rako ni da fa za ki sha mamaki. Inda aka rako ni kamar na bar ƙasa kenan. To kuma a ce na je ba abin na shiga ba. To wannan labarin na shiga airport, bayan kwana 3 aka zo aka ce an yi haƙuri ya shiga shi a cikin da ni ƙasa, aka danƙa ni a hannun makaranta. To labari ko ba nan ya tsaya ba. To tun da na tafi duk kusan da dogayen kaya, su ma kuma al'adarsu suna da kaya nasu na ƙasar da suka fi sawa. Duk lokacin da suka ga wani irin kaya, su ma abin kallo ne. Kuma kamar yadda kike gani baƙaƙe, to har yanzu akwai garin da baƙi abin sha'awa ne, wani abu ne daban. Kamar kai ne wanda in ka ga ɗan wata ƙasa, ɗan China, Ko a farar fata da ɗan sauƙi akan irin ka ga ɗan China ko ka ɗan gora ɗan yanayin wani ba'indi ko wani abu, kana ɗan ganin kai ma ba irin kalar ku ba ne a cikin ku.
Farar fata.
Musamman in ka auna daga nan fa zuwa Malaysia ya kai awa 14. To akwai nisa sosai, dole a samu bambancin al'adu. To wata rana ɗan ƙaramin labari da nake son in tuno, ranar Juma'a sai na sa doguwar riga. Na sa doguwar riga kawai sai na ga ana ɗaukar hoto daga cikin mota.
To bisa al'ada su da ranar Juma'a wanda suke kamar wajen gari suna koma gidajensu, wanda su gidajensu ba su da nisa daga gari, duk Juma'a sai su koma gida, Lahadi da yamma sai su dawo. To akwai wani aboki na ɗan wani sarki ne a nan Najeriya, na da shi a makarantar, sai ya ce mun, kai ka san wancan da suke ɗaukan ka hoto suna cewa ka san ba su, to shi baya san garin. Ko ba kai sai kai biri ne, to biri suke kallon ka, sai ce biri, na ce biri, na ce to ko zan fito da sauri na je na samu kyamarar nan. To in ka san mu 'yan Najeriya, nan je na mata tsawa, na babbaga mata maganganu, zan dake ta, da za ki ɗauki hoto na kaza kaza, sai ta fashe da kuka.
Ka firgita.
Eh, na je na ci lafiya, sai ta fashe da kuka. Dawo gida, ta zo ta je gidansu ta faɗa ya akai kawai ran Lahadi sai suka zo da iyayenta makaranta, wani fa ya zo yana nema da ke ta kaza kaza kaza. Sai a kira ni international office, aka ce min ya aka yi wani abun ku kasance haka, ya na yi kaza? Na ce a ni ba musulmi ba ne, nan ba makarantar musulunci ba ce, akwai bambanci ne a fata da baki da fari. A musulmi akwai musulmi. Aka ce ni wani dan na za ta ɗauki hoto ni ne guri kaza kaza kaza. Suka ce ko sai suka ce sai irin to ba su jin turanci. To amma international office muka zo, sai aka ce gaskiya ban yi daidai ba, ban yi adalci ba a magana ta. Su ba haka ba ne, ita tana son ta je ta nuna wa iyayenta wani kalan mutum ne wanda resin da ba taɓa ganin irin shi ba, an kawo makarantarsa, abin sha'awa ne. Kuma soldiers wallahi ba sa ƙarya, haka ne. Amma shi wannan abokin da ya gama zuga ya ce wani biri ne dama, kuma ka san ka bar gida zuciyarka a nan take.
Haka ne.
Sai su to wallahi tallahi ba na ce are you sure? Ta ce wallahi ita kuwa ta ɗauki ni ta nuna iyayenta cewa ga nan lokacin ma ba wa irin wannan WhatsApp ɗin da ake ba. WhatsApp.
Kamar yadda mu muke a nan, zaka ga an ga fitaccen jarumi wanda ya shahara ya suna.
Celebrity Yawwa. To a lokacin sai na ce to ya haƙuri, zo zo, ɗauki ɗauki, ta ɗauka jin su ko kai ta ɗauka.
Na sani.
Eh, saboda ta bar tausayi kuma na ji kunya. Sai na samu abokin na, sai kai shi dama, sai na ce ya kamar haka su ka to yawanci al'adar su ba su da ƙarya. To wannan da ake cewa tafiya mabuɗin ilimi kenan. Sai kuma a zo irin matsaloli da muke samu irin na al'adu da abinci da rayuwa. Su musulmi ne, mu musulmi ne, amma zaka je Malaysia, dan Malay ba a iya ce mai ba. To ka ce salamu alaikum, sai sakon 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 salam, haka suke magana. Ba wanda zaka ce mai assalamu alaikum. Sai dai dinda kai ba ƙona ko ce.
To me yasa suke haka?
Haka al'adar su ce. Yanzu mutum ba Kawai su haka suke.
Rashin yarda kenan?
Bayan za a bu ana wani yanzu in ka haɗu ban sa'a ko shi kenan.
Murmushi.
Eh, shi kenan ya ansa ka. In kuma ka ce yawanci al'adar ta assalamu alaikum, sai ce wa alaikum salam, in ya san kamar kira wa alaikum salam, to irin wannan. To kai kuma sai ga cewa al'adar ka ya abin haka. To da na shigo makarantar sai na yi noticing ɗin cewa lalle muna da bambanci, saboda makarantar ce ta haɗa ta al'ada. Ta irin a makarantar ma kamar a ce makaranta irin ta 'yan ƙasa sosai. Public school ce za a ce, a public school ce ta makarantar gwamnati kenan za a ce, ba private ba ce. Na tabbatar da cewa akwai matsala. To muna da samun matsala mu ɗan Afirka a wannan makarantar da mu da ɗaliban. A kawo abinci ma ce ba za mu ci ba. In za a yi program muna samun biyu a filin bal, mu mun saba a raba bal mutum 11. Su ko sai su ce ai tunda training ne ko mutum 50 50 ne kawai kowa ta buga bal.
Ƙofa a buɗe.
Sai ƙofa a buɗe. Sai mutanen mu su ce wannan mutane ya za su gama haka mu mahaukata ne. An bal 11 11 ake mata, amma su abin da suka yi tunda motsa jiki ne kawai kowa da kowa da kowa kawai kowa ta buga bal. Kawai ka tsikira ta kawai ku dutsa a yi nishaɗin wannan. Wata rana sai ka ce ya kamata a ba mu a mana wani seminar mu riƙa samu saboda bambancin al'ada, a zo a mana a ba mu a mana seminar inda za mu samu daidaito yawa mu samu daidaito tsakanin mu da 'yan ƙasa.
Taron wayarwa da wayar da kai.
Za ka ɗauko ta mata dakta ce, abin ta karanta akan cross culture. Ta ce ta yi karatu a America.
Fannin al'ada.
Sai fannin al'ada take ce mun ta yi karatu a America. Wasu da tafi America ta hau taxi. Tana hanya nan ta fito daga airport za ta tafi masaukin ta ko makaranta. Kawai sai direbobi kin san direbobi sai kalle ta. Sai ce, "Hey, have you seen this kind of building in our country?" Yana mata kin san haka su kurin irin Amurka. "Have you seen this kind of building in our country?" Ta ce no. In an zo gada bridge kenan. In ta ga bridge mai kyau sai ya ce mata, "Do you have this kind of bridge in your country?" Sai ta ce no. To amma abin yana damun ta kin mutum kowa na son kasarsa.
Tabbas.
In an zo wani abu restaurant ta ce, "Ah, this is the big restaurant 150 years."
Kamar yana nuna mata fariya.
Eh, irin na garin. To abin yana damun ta.
Ta ce to shi kenan, sai ta je ta zauna, ta je sai abin da mata washe kwana ta fara gawa gari sai daga ta hau taxi. Kuma in kai al'adar ɗan taxi kana shiga zai fara ma zance.
A su
Ko a ina ne ma a duniya. To dan ba ki daga iya haka ɗan taxi yake. Ka san kaza zan kai kaza, a musaba da kai in ka zo hotel zan tsaya wata da ta ji irin wannan abin sai ta ce to washe gari tana zuwa sai wani mata irin wannan. "Do you have this kind of building?" Work? Ta ce, "Ah, we have more than that." Ah, sai ya shiru. In ta ƙara zuwa guri sai ce, "Kuna da irin wannan abin?" Sai ta ce, "Muna da wani building."
Ta ba shi amsa daidai da
Eh, sai kawai sai ya ma sai irin kawai baya jin daɗin labarin saboda yana saba da kuri ta ce kuma suna da shi. To abin da ya sa na kawo wannan labarin, lokacin da zaka bar gari ka karatu ko nema ko wani abu, farko sai kai haƙuri. Haƙuri shi ake cewa matakin nasara. Za ka haɗu da abubuwa daban-daban daban-daban. Sai da yake ta kawo yanzu da na dawo Najeriya ina sha'awar ci abinci ko miya ce da siga, saboda ina jin taste ɗin sigan yana min daɗi, na fara sabawa. Amma saboda su kifi za a dafa da siga a ciki, wata miyan ka kalle ta sai ka ce soyayya sai kamar zawon yara yalwa fadar, amma ku dai. Amma ka ga al'adar kawai mun saba mu ga stew, maga dai yan miyan mu ta sha tattasai ta fito. To irin wannan wanda ka tafi karatu, ka tafi wani yawon buɗe ido a zuwa wani gari, sai ya zama cewa ka sa wa ranka cewa zan haɗu da abin da zai ban mamaki, zan haɗu da abin da zai ban haushi, zan haɗu da abin da zai burge ni.
To Alhaji Abdulhamid, a zamanka da a Malaysia, farkon shiganka, shin wani irin ƙalubale ka fuskanta dangane da yanayin al'adunsu, cimakarsu, har ma wajen koyon yaruka da yadda za ka fahimce su, su ma yadda za su fahimce ka, musamman ma fannin cinikayya?
Dama wannan ai sai dai a kurmanci. Dai da ake ji ba ka jin turanci ma sun fi ka yawan jin rashin jin turanci in dai ba a makaranta ba ka siya ba. Cimaka kuma sai dai wata rana mu nemi irin su kamfanonuwan junk food ɗin nan da ake ɗan yi wanda ba sai na faɗe su ba saboda talla. Irin waɗanda za ka iya zuwa sunan normal standard abinci ne. In kuma a makaranta ne sai dai kawai ga soyayyen kifi, soyayyen kaza, kawai in ta kama ma gama kan yajin ka ɗan taho ka je ka dangwala, ko kuma ka ce amma kana ɗaukar miya ka ji zaƙi, kana ɗaukar kifin za ka ji zaƙi, kana ɗaukan waye da zaƙi.
Su komai nasu zaƙi.
Haka suke rayuwa su, zan da ka san gishiri ka ɗauki siga. Yadda ake yin abubuwa gani menene an matsa rake, mun sa mu ɗauki rake mu ɓam ba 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 su a matse yake in an zo kaza kaza. Don wani labari da nake son in ba da ke zo da wannan, wata rana ina son in ci naman kai.
Naman kai.
Eh, to amma su al'adar su ba sa da naman kai da kayan ciki, su ba ma'anar su ba sa ci wani dai a hanta, amma su ba sa ci irin tumbi hanji, sai har naman kai har kafa ma, sai dai Indiyawa su ba sa ci kusa. To wata rana sai na ga kai ƙato an yanka sa, akwai kasuwa da ake zuwa a musu, ana cewa kasuwar Basara Mala. Kamar da ka ɗauka mai bidiyo a shekarun kina nan ko kuma muna yara, za ki ga unguwanni irin na da ana zuwa da daddare a masu kasuwa, kamar wasu ranaku Asabar ko Alhamis. Kawai za a zo unguwar da sai a zo a kawo kayan miya, kayan iya kasuwa za a yi ta magariba zuwa isha an tashi, daga yamma zuwa isha an tashi. To suna irin da wannan al'adar. To za a zo a yanka sa a gurin a mai siyan cinya, mai siyan kuma ya siya ga kan ma. Kawai sai na ɗauko kansa na ce ai kan asali aka mun arha kansa, na ɗauko ƙaton kansa na riƙe. Kawai sai ko ta ina ɗauka da ake a hoto. Ina zan kai kansa? Ba shi ba abu bata ba. Kawai dai a yanke yake. Ni kuma na sa a raina zan je in ɗora shi akan gas in kankare in dafa shi. To ba nan gizo yake saƙa ba. Ya zan sara shi tunda ba da gatari? Kuma su ba irin gidajen ba ne nan, gida ne apartment. Duk inda nake sara ko na abu yanzu ne za a kira mun ma'aikata a ce mun ina public disturbance, kamar ina damun maƙota ko ina damun Ce to ba bayan na sha wahalar kan nan na babbake shi, kuma zan iya ganin a ina zan iya aje kan nan bai lalace ba.
Kana shiga hakkin maƙocinka.
Nan ma na yi sai na ce can dai sai na ce to na san abin da zan yi. Na je masallaci, su suna da tsari, ana aje wuƙa da komai na shekara zuwa shekara a Masallacin su na cikin apartment ɗin.
Cikin masallacin?
Ta ce a bani, ina son in sara ga a waye zan yi daga gatari tafi gida, aka haɗu da security. Ta ce so nake a faffasa wannan abin in samu ko huɗu in raba shi ko uku in sa shi a fridge. Amma ba a ban gatar da na ba saboda ka a ban gatari in je wani abu. Sai da aka biyo ni, Eh, na ce ga abin da zan yi nan.
Saboda tsaro.
Aka ce to sai dai in je bakin su ne to wani guri da ake iya kamar barbecue. Nan ne ake don iya sare-sare na ban damu kowa ba. Amma ba ina hawa na bakwai ba, kawai in je in ta gwagwagwa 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 ina na sare kansa. To ina son in nuna mana cewa ran da ka yi tafiya al'ada kafin ka yi iya samun al'adar wasu ta daidai da haka sai ka yi haƙuri.
Sai gurin kuɗi, wurin mu'amalar cinikayya, shi dama duk lokacin da ka je gari, musamman in ba irin naka, yana da sauƙi ka koyi yare. Saboda ka san in baka iya ba za a cuce ka, za ka samu matsala, to ba wahala ka riƙe kalmomi. Yanzu in kika ce in miki tambaya ake siyan abu da yaren da ake siyarwa, ba na jin zan manta, na iya. Na iya gaisuwa da yaren su, na iya ansawa, na iya tambaya abu nawa ake siya, na iya nawa ake siyarwa, na iya wa'innan. Har zance ma ina iya yin hira.
Da yaran su.
Da yaren su.
To wato Your Excellency, ya mu'amala da abokanai a ƙasar Malaysia?
Eh, gaskiya su ba masu wani son mutum ba ne sosai. Kawai su abin da suka kuka ma yi aji da mutum, in dai ba a saba aka haɗa ku da shi ba, dole kawai ku haɗa a nan ku rabu. Don kuka ɗauka a hanya in wani ma kawai gani su tsoro tsoron da suke ji.
Ba a ƙulla wata abu.
Su ba su da mu, suna da wasu ɗan kaɗan ɗinsu suna iya yi, amma su ba wasu wani ba ne masu son wani abu tare abu kawai an yi abu a nan an gama kawai. Gobe an ƙara haɗuwa a aji a gaisa. Da haka haka ni akwai ɗan ajinmu da mun haɗu da shi yaro za su kawai salamu alaikum. Shi kenan kawai da baki.
To kamar yadda ka yi maganar wato suna sha'awar irin launin mu na 'yan Afirka. A yanayin mu'amalar ku da a matsayinka na ɗalibi wanda za a ce kuna mu'amala da jinsi daban-daban, maza da mata kenan. Shin akwai wacce a cikinsu ta nuna tana son ta yi mu'amala da kai, musamman ko na soyayya ko wani abu irin rayuwar makaranta haka?
Ba sosai kuwa. Ni yanzu da age ni malama ma ce budurwa, ina da malama da ce nuna da soyayya har ma za ta aura.
Ita mazauniyar ƙasar
Mazauniyar ƴar ƙasa ce. Suna da son mu a matsalar aure, suna kuma son mu a soyayya sosai. Musamman kusan su irin su Asia suna da wani abu. So in mace ta zo ta yi rashin sa'a ta zo lukuta ko ta zo gajera mai jiki, to duk ƙoƙarin da duk karatunta miji sai ya mata wahala.
Me yasa?
Kawai haka suke. Su pretty ba mai kyau mace ta zo daidai daidai, miji yana ba ta wahala. Bare ki zo da wani yadda Allah ya yi ki, ko ki zo lukuta ko ki zo wata dai ga ki nan ko da boss ko awo mijinta mutuwa yayi. Wallahi samu ki ƙara samun mijin aure sai kin sha wahala. Ko mutuwa ya kin gani lafiya ba wai ki kaso ba, to mijin aure sai miki wahala. Yana cikin abin da yake jawo waɗanda ba suna ambata ba abokan zaman mu na Najeriya wasu ma da ba musulmi ba suke samun auren su. Sai su converting su ce sun yi musulunta su auri irin waɗannan wanda suke da boss ko lukutaye ko wani age
Wato ana samun alaƙar auratayya sosai kenan tsakanin 'yan Najeriya da 'yan
Muna da sosai. Yanzu ina da ƙanin matata da yake aure ɗan Malaysia sosai wanda suke aure yanzu. Tana Malaysia, yana Malaysia tare da ita da 'ya'ya biyu.
To ya suke gudanar da al'adunsu na bukunkuna?
A ɗan biɗa ne. Suna in aka ce biɗa su ne masu son yin biki ne. Suna yin biki baba da baba, in dai ka auri ƴarsu to zai kuma yi wahala su nuna ma ƙyama.
Suna jan ka.
A za su ja ka a jiki, ai kai ma ɗansu ne. Za a riƙa ƙaunar ka, za a riƙa son ka, za a yi kuma su suna da wata al'ada. Kamar duk ƙaramar sallah, to in duk kuna da gari, garin ku za ka je kai sallah. Kamar abin goro goro ne da mamaki kana kai sallah a cikin birni. Shi yasa in dai ƙaramar sallah ta zo muke tare da amma ka aje supermarket ba komai ana rufewa. Kowa zai je garin su su yi sallah da ƴan uwansu da babanninsu ƙauyen garin su. In kuma babban sallah ta zo, shi kuma duk wani baba ɗan uwanka su ma su zo gurin su yi sallah.
Idan babbar sallah ta zo, ƙaramar sallah kuma
Eh, babbar sallah. Kai za ka je da ƴaƴanka da wawa ce a tafi kamfan ƙauye kenan. Kamfan la mun tafi ƙauye kamfan za a tafi kowa kamfan kamfan an tafi ƙauye. In kuma babbar sallah ta yi su kuma ku taho, su ma kuma iyaye sai su zo su yi sallar layya da iyaye da ƴaƴansu da komai. To haka al'adar su take.
To ya tafiya ta ku ta ci gaba da ita wannan baturiya ce ko balarabiya?
A za a kira su Asians ne, Mali ake kiransu. A kawai da ƙarshe ta nemi a yi, ni kuma sai na ga gaskiya.
Ita gadan-gadan auren take so.
Aure take so. Ni kuma sai na ga tsarin ma ba iri ɗaya ba ne. Ku mata irin wannan tsarin kuke so. Ni zan riƙe jaka, in ɗan jakar ta ma ni zan riƙe.
Wato su a can mijin shi ne matar, matar ita ce mijin.
Ai miji, ai duk in ka je Mali in ka je kusan mata sun fi maza yin hard work. In ka je gurin ma'aikatu mata ne.
To amma kuma a ganin ka, Excellency, baka tunanin gaba ta kai ka an ce gobarar titi a Jos?
A da yake
Sai ka zauna a gida ta yi maka komai.
A haba. A
An samu jajirtacce, kaga sai ɗan kwali ya ja hula.
A mu da yake muna da ambition. Muna ganin cewa mace ɗaya ba ta iya mana ba, in je auri mace ɗaya a nan. Ta zo ma a ce zan ƙara wata a gidan mu ta zo a Najeriya ta ƙi.
A mu dama tun da muke da ambition mun san cewa Eh, suna yarda, amma dai sai da consent ɗin matarka.
Su ba sa yarda da ƙarin aure kenan.
Amma Kwarai da gaske, saboda kin ga inda a Najeriya ne ba za ka ƙara aure ba.
Sai ta yarje maka. To kenan macen ce take auren mijin?
Miji ne yake auren ta, amma sai an in ka zo an ce ta zo ta ce eh, ta yarda za ka iya ƙara aure, maybe saboda ba ta da lafiya, a'a, maybe saboda ta gaji. Bari in baki wani labari ma a yanzu muke wannan. Akwai wasu ma'aurata guda biyu, duk likitoci ne. To duk likitoci ne, kowa bai da lokacin kowa, ba su da lokacin kansu kuma ba su da lokacin 'ya'yansu da suka haifa guda biyu. Sai suka ce ya haka, maybe lokacin da shi ya dawo gida ita kuma ta fita aiki. Lokacin da ta dawo aiki shi ya tafi shi kuma aiki. An kasa samun ɗan daidaito na abu. Su ce to ta zo da suggestion, kamar shawara. Tana da ƙawar sa'ar ta ita ba ta aure ba. Da zai yarda da ya aure ta. Ce me zai hana? To za ki ji inda adalcin yake. Sai ta ce to ita a cikin da ita in aka aure ta da sharaɗi za ta zama full housewife.
Ita ƙawar.
Ita ƙawar za ta zama ba ta tafi aiki ba. Amma a albashin ita wannan uwar gidan da albashin shi mijin, kowa zai ciro wani abu, ita ma a mata albashi.
Ita ta ɗauki nauyin kula da gida.
Eh, ita kuma ta kula da gida, ita ma mata ce. Amma da sharaɗin ita ba ta tafi aiki ba, ita za ta kula da yara ko mata gida ce.
Sadaukar da nata.
Ta sadaukar da yawwa a gida. Za ta zauna a gida. To kin ga yanzu a nan garin abin zai iya yiwuwa saboda al'ada. Aka zo aka kuma ba ta kuɗin. Wannan kuɗin da aka bata tana zaune da mijinta, 'ya'yan, ita ma mata ce kuma tana kula da 'ya'ya. In miji ya dawo tana kula da miji. In ma mijin baya nan ita ma ta ruwa su gida su komai. To kin ga duk wannan na da saɓanin irin al'adu da muke da su, da kuma sai ake cewa tafiya mabuɗin ilimi. Akwai abubuwan da sai ka yi tafiya za ka gan su. Kuma ka ga yanda tsari yake, ka ga mace tana PhD holder, mijinta ɗan taxi ne. Farfesa a makaranta, mijinta gadi yake. Dakta mace, mijinta cleaner ne. Ke yanzu kina abu ba za ki taɓa yadda a nan Najeriya kina dakta mijinki cleaner ba. To ke kawai kina dakta mijinki farfesa.
A'a, to ai misali ai so gaman jini ne ko?
Eh, amma baya gamuwa a Najeriya.
Kuma idan Yana gamuwa a wasu wuraren.
Da wahala.
Ai ra'ayi ne, ka san an ce ra'ayi riga kuma shan kuka ɗauka da ya danganta idan
Yanzu to ke kawai an ce mijinki farfesa, ke farfesa, ke dakta ce, mijinki farfesa ne.
Masu kallon mu, kuna kallon shirin Labari Na wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali TV Abuja tare da ni Shamsiyya Hamza Suleiman. Kafin shirin ya ɗora, bari mu shaƙata da wannan. Barkamu da dawowa. To masu kallon mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kun ji yadda take kasancewa, wato inda Abdulhamid Kabir Abdulhamid wanda aka fi sani da Excellence yake ba mu labarin irin rayuwar da ya yi a lokacin da ya tafi karatu ƙasar Malaysia. Kuma kun ji irin gwagwarmaya da kuma ƙalubalen da ya fuskanta a cikin tafiyar tasa. To Malam Abdulhamid, a cikin wannan tafiya ko in ce a rayuwa ta karatu da ka gudanar, wane irin nasarori ka samu wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba a tarihin rayuwa?
Gaskiya abin da komai jin daɗi shi ne lokacin da na tafi karatu na haɗu da ɗan Nijar, ɗan Kamaru, ɗan Afirka. Na ce ni ina son mu zama mu daina wani mun taho daga Afirka ko mu zama mu one Africa. Aka ce an yarda cewa mu haɗu mu kawai, in mun haɗu kawai mu 'yan Afirka ne, ba wani kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan Chad ne, kai ɗan Somalia ne, kai ɗan Sudan ne. Wannan a makarantar da nake ina jin daɗi ni na assasa wannan abu. Har muna a yaren garin muna cewa Satu Malaysia. One Malaysia, Satu Afirka kai, one Africa kenan. To wannan abun har yanzu na tafi ni na assasa shi kuma har yanzu ana yi. Har yanzu ina da abokai wanda suke wasu ƙasashe 'yan Afirka da suke Canada, America da Europe. Suna message ina kuma suna ƙara jin daɗin wannan haɗin kan da na sa aka yi. A duk abubuwan da na yi a rayuwa a zaman Malaysia, babu abin da ya fi min daɗi irin da muka yi da mu 'yan Afirka 'yan nahiya ɗaya ne, kuma za mu iya taimakon juna ba tare da bambancin yare ba, ba tare da bambancin jinsi ba, ba tare da bambancin kala ba. To wannan abun ya min daɗi kuma ina alfahari da shi. Haka muke so mu fara gani ma daga ƙasashenmu, kamar yadda aka ce za a yi aka yi Euro, a zo a yi kuɗin Afirka ƙwaya ɗaya. Daga irin wannan abun yake tasowa. Har yanzu ina da wannan burin a cikin zuciyata in ga cewa yau Afirka ta zama ɗaya, an samu daidaito tsakanin Najeriya da Nijar, an samu daidaito tsakanin Najeriya da Cameroon, Najeriya da Ghana, Najeriya da Benin. Ɗan Benin yana jin cewa in aka taɓa Najeriya ya taɓa shi, ɗan Najeriya yana jin an taɓa Ghana an taɓa shi. Kamar yadda Europe suke kuɗi ɗaya, tafiya ɗaya, wannan economy ɗin suke tafiya lokaci ɗaya. Wannan shine abin da muke so a buri, muke so matasanmu da shugabanninmu su ɗore mu a kai.
Babban abin da ya ba mu matsala shi ne muke fafatawa har yanzu shine mun ƙi yarda mu zama ɗaya. In za a cuci Najeriya, sai a cuce ta da neighbour ɗinta, da maƙociyarta. In za a cuci in za a cuci ƙasar da ƙasar maƙotanta, za a cuce ta da su, za a haɗa baki a saci abin wannan ƙasar a kai wannan ƙasar, maƙotan juna na yanzu mota ana ɗaukar daga Najeriya a kai maƙociya, ta ɓata. An kasa samun yadda za a iya dawo da ita, sai a ce ta ɓata kenan. To muna son Allah ya daidaita mana wannan nahiya tamu, kamar yadda mu, kamar ni da ba ni da inda nake so irin ƙasa ta Najeriya. Ƙasa ta ƙasa ta ce mai bara mata bashi na Afirka. To wannan shine abin da zan ce nasarar da nake ganin na yi a lokacin da na ɗau karatu. Dan ana zuwa a samu ɗan Chadi ko ɗan Sudan da baya iya biyan kuɗin makaranta. Darajar mun haɗu mun zama mu 'yan Afirka ne, zan je in tsaya mai in ce a yi haƙuri, babansa ko manomi ne, a season ɗin nan da za a gama makaranta bai noma kayansa ba. A yi haƙuri sai season ɗin ya yi noma kayan gonarsa ko wani abu zai za a turo kuɗin makaranta, a yarda da ni kuma a yarda ya jarabawa. To wannan haɗin kai shi yake kawo komai. Wannan wata nasara ce wanda ba na manta su gaskiya.
To wani kira kake da shi ga al'umma, musamman waɗanda suke zuwa yawon buɗe ido ƙasashen ƙetare?
Eh, masu zuwa yawon buɗe ido dama ka shirya, akwai masu wayewa dama a can suka taso suka tafi, akwai kuma wanda masu da yawa da suke tafiya. Dole ne sai ka sani farko sai an samu ilimi, da ilimi da wayewa. Shi yasa a cikin jirgi, musamman wanda su ɗauki jirgi su tafi Saudiya ma kawai, mutum ya shiga jirgi bai san ina ake danna ma immigration ba. An sha shiga jirgi za ka gani wata ta shiga tsohuwa, baiwa Allah, ɗanta ko jikanta ko wani ya biya mata Saudiya ma. Sai ga iya ina miki kuma da Saudiya da muka fi zuwa mu Hausawa. Saboda tun daga nan ana samun matsala wurin yanayin yadda za a yi amfani da irin wannan banɗakin. To amma aka ce akwai wayewa, wayewa tana taimakawa, kuma duniya ce da zamani. Allah ma ya yi rantsuwa akan zamani, ka kiyaye zamani. Zamani yana zuwa da abubuwa da yawa. Da an ce miki za a yi waya, zaki mamaki. Da an ce za a yi wannan gida ana kallon ta live, zaki mamaki. Ba na mantawa, mahaifina ke gaya min a lokacin da tafi karatu ƙasar waje daga America. Idan zai turo wa mahaifiyata leta ta karanta, leta kwaman ta box, sai shekara take samu. Amma yanzu fa, yanzu kawai ne tab tab kin gani muna ma magana. Lokacin sai phone ba kowa ke da landline ba. Leta kawai ya ta box ɗin sai ta turo, sai ta shekara take samun ta. Ko kin manta da ɗan uwan da suke zuwa Saudiya zauna sai su yi cassette. Ina gaida wani ni ce, ina gaida wani ni zo ta yi cassette. Yanzu na cassette.
Haka ne.
To duniya kenan, mutane su yarda su anshi abin da zamani ya zo da shi. Matuƙar wanda bai taɓa al'adar mu ba, bai taɓa addinin mu ba, bai taɓa zaman mu na yau da gobe ba. Sai an haƙura an anshi zamani. Musamman abin da zamani ya zo da shi wanda bai taɓa addini ba. Ina kira ga mutanen mu a tashi a yi karatu, a yi ƙoƙari a samu buɗewar kai, a waye. Sa ga an tafi mutanen mu ana wulaƙanta mutanen mu a airport. Na sha zuwa an gani saboda an tambaye ta ta kasa ganewa, ba larabcin, ba turancin, ba wayewa. Akwai wanda suka fi mu irin wannan. Duk wanda suke gani ana barazanar 'yan Indiyawan, 'yan Asian, 'yan wasu ma Afirka, Latin ɗin, Latin America ɗin, 'yan wasu Europe ɗin, su ma yadda kike waɗannan ba sa jin turanci ko na minti ɗaya. Amma sun ɗan waye. Ba yanda mutum za a ce mai nan toilet ne na ba haya. Ya ce ƙi a gurin, ya ce a ƙasa zai yi. Bayan da za a ce nan gurin wanka ne, ya ce a gurin wanka nan zai ba haya. Akwai abin da za ga irin tarbiyyar mu da tsarin mu haka yake ba mu, amma saboda yadda shugabannin mu sun sai su tun daga firamare, yau za ka je firamare gwamnati ka gani ba zai ma wahala ka ga wani banɗaki da za a iya shiga a ce wannan is very clean, za a iya shiga a shiga. Wannan orientation mutane sun kasa ganewa. Shi yasa in ka je irin ƙasashen su Malaysia, akwai abin da ake koya ma tun daga beginning, ana kiran shi system tarbiyya. Yadda za a tsaro ma rayuwarka tun daga farko ka gina da ita. Yanzu zai miki wahala, ni ban ma taɓa gani ba. Wani ɗan Malay kawai ya je ya ke zo ban bashi ya yi fitsari. Ba zai ba, baya ciki. Ba yanda za a yi yana cikin mota ya sha lemu ya ji gwangwanin na ya zo. Ya gina haka, haka yake. Yin wannan kawai ana kallon ka in kai wannan ko mahaukaci ko kuma wani dalili ya kai. To shi yasa sai an gina ma a system, an tsara mana cewa in aka ce nan gurin banɗaki ne, to ƙoƙari shiga banɗakin. In an ce nan na wanka ne, wanka ake shiga kawai a yi. In an ce nan gun fitsari ne, fitsari kawai ake shiga a yi. Sai mun tsara wa kan, sai shugabanninmu sun taimaka wurin wayar da mu kan cewa wannan abun ma ya saɓa al'adarmu, ya saɓa addininmu. Wannan saboda lokaci Ne iya abin da zan iya cewa.
To Malam Abdulhamid, muna godiya. A taƙaice, da me za ka rufe mana da shi? Wani fata za ka yi gidan talabijin na Tozali TV, amma fa da yaren na Malaysia?
To abin da zan ce, sai ce terima kasih banyak banyak, terima kasih Tozali TV, terima kasih banyak, terima kasih.
To muna godiya, Malam Abdulhamid Zari. To masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Labari Na, inda kuka ji mu ɗauke da babban baƙonmu na wannan mako, wato Alhaji Abdulhamid Kabir Abdulhamid, wanda aka fi sani da Excellency, inda ya zo ya bamu labarin karatunsa, ko in ce inda ta gudana a lokacin da yake gudanar da rayuwarsa na karatu a ƙasar Malaysia.